Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Gwarzon Sadauki kashi na uku. Idan mai sauraro yana bi da mu a baya, mun tsaya a inda Ilela ta dubi sarkin Misira take cewa da shi, "Ni da kai babu sulhu, sai dai kaifin takobi ya shiga tsakaninmu." To yanzu za mu ci gaba da nufin Allah. Kafin sarki Marhat ya buɗi baki ya ƙara faɗin wani abu, tuni Ilela ta afkawa dakarun da ke kewaye da ita, ta hausu da sara da suka cikin wata irin gagarumar jarumtaka da matuƙar zafin nama. Kafin cikar daƙiƙu 180 ta zubar da su ƙasa, wasu a mace, wasu a galabaice cikin jini. Nan take sarki Marhat ya kama yi mata tafi, sannan ya dube ta ya ce, "Tabbas kin cika jaruma, sai dai mahaifinki ya yi kuskure da bai samo miki sihirin tsafin da za ki iya tunkara ta ba." Ilela ta daka masa tsawa ta ce, "Ni ban yarda da tsafi ba, don haka tsafin naka bai isa ya kare ka daga sharrin takobina ba." Tana gama faɗar hakan sai ta nufi sarki Marhat gadan-gadan, tana mai ɗaga takobinta sama da nufin ta sare shi, amma sai ya nuna ta da ɗan yatsansa guda na hagu. Take ta ji ƙasa ta riƙe ta, ta kasa motsa gaba. Nan fa ta yunƙura iya ƙarfinta, amma ta ji ta kasa yin ko da taku ɗaya. Sarki Marhat ya sake ɗaga hannunsa sama, sai takobin hannunta ya dawo hannunsa. Sannan ya dube ta ya bushe da dariya ya ce, "Idan ina son kashe ki yanzu, take zan fille miki kai. To amma ba zan kashe ki ba, saboda babu mamaki nan gaba a dalilinki na gano inda littafin sirri na yake. Zan kai ki kurkuku na ajiye ki. Duk ranar da kika tuno inda mahaifinki ya ɓoye littafi na, zan sake ki na cika alkawarin da na ɗaukar miki na kyautar dukiya mai yawa, sannan ki bar mini ƙasata." Yana gama faɗin hakan sai ya tafa hannunsa sau biyu. Nan take wasu dakaru su 40 na musamman masu matuƙar girma da kwarjini suka shigo cikin tirakar ɗauke da sarƙoƙi, suka ɗaɗɗaure hannayen Ilela da ƙafafuwanta, suka fice da ita. A cikin wannan dare aka kai Ilela cikin kurkukun mata na birnin Misra. Kuma waɗannan dakaru guda 40 na musamman masu matuƙar girma da kwarjini ne suka sa ta a cikin keken doki suka kai ta. Shi dai wannan kurkuku an gina shi ne a tsakiyar wani daji da ake kira Lamras, kuma a cikin ƙarƙashin ƙasa aka gina shi. Kafin mutum ya isa ƙofar farko ta shigarsa, sai ya taka matattakala guda 1,300. Duk abin da za a yi amfani da shi a cikin kurkukun ana tanadar na kwana 30 ne cif, kuma in banda sadauki ga daras da amintattun dakarun tsaro guda 40, babu wanda yake da ikon shige da fice a cikin kurkukun face da izinin sarki Marhat. Fursunonin da ke cikin wannan kurkuku guda 6,300, dakarun mata masu tsaronsu guda 3,000 ne, sai kuma dakaru maza guda 2,000. Ba a ganin rana a cikin wannan kurkukun sakamakon yana ƙarƙashin ƙasa, amma ko allura ce ta faɗi ƙasa sai an ganta saboda irin manya-manyan fitilun da ke cikinsa masu matuƙar haske. Abincin da ake baiwa fursunonin da a cikin wannan kurkuku mai daraja ne da inganci, kuma ba a yanke wa fursuna hukuncin ɗaurin rai da rai. Mafi yawan fursunonin da ake kawowa suna da amfani ga sarki Marhat, don haka ba a so a kashe su. An kawo su ne domin a yi musu hukuncin wani laifi da suka aikata, ko kuma ana so a matsa su su faɗi wani sirri da ake so a sani, ko kuma ana so a yi amfani da su wajen cimma wata manufa ko nasara a yaƙi, kasuwanci ko kuma siyasar duniya. Fursunonin suna samun komai na jin daɗin duniya a cikin wannan kurkuku, amma ba a barin su cutar da junansu. Da zarar an ga sun fara rikici ko faɗa, sai a yi sauri a raba su. Idan ma a ɗaki guda suke, sai a raba musu makwanci don kada wata ta shammaci abokiyar faɗanta ta cutar da ita. Duk wannan abu bai hana a hukunta fursunonin ba idan suka aikata laifi ko kuma idan suka karya dokar gidan. Idan fursuna ta yi wa 'yar uwarta babban rauni, za a sa ta a cikin matsatsen ɗaki wanda ko kwanciya ba za ta iya yi ba a cikinsa, kuma ba shiga ba fita har tsawon kwana 30. Sannan duk larurar da ta kama ta sai dai ta yi ta a cikin ɗakin, kuma kullum sau ɗaya kacal za a ba ta abinci da ruwa. Wannan dalili ne yasa fursunonin suke matuƙar kiyayewa wajen yin mugun faɗa, saboda sun san irin azabar da za a yi musu. Idan kuwa fursuna ta kashe ‘yar uwarta fursuna, ko da bisa tsautsayi ne, to fa sai ta shafe wata 3 cir a cikin wannan ƙuntataccen ɗakin sannan a fito da ita.
A kai ta wani ɗaki daban wanda ake kira ihun ka banza. Shi da wannan ɗaki na ihun ka banza ba shi da rufin sama, keji ne mai na ƙarafa masu kaurin gaske, babu batun wanka ko wanki, kuma a wajen zaki kawar da duk buƙatarki. Tsananin wari, ɗoyi da zarni ma ya ishi mutum, saboda dauɗar jiki da ta tufafi, ƙwarƙwata da kuɗin cizo da sauro sun ishi fursuna bala'i. Abin takaici ma shine sai ka iske sama da mata 40 a cikin wannan ɗaki na ihun ka banza, kuma in dai aka sa fursuna a cikinsa, sai ta shafe wata 6 cur a cikinsa, sannan za a fito da ita a yanka mata sabon horo na aikin wahala na tsawon shekara 3 cif, kullum ba fashi. Bisa wannan dalili ne fursunoni ba sa yarda su aikata laifin kisan kai, musamman saboda duk wadda ta shiga ɗakin ihun ka banza ba ta fitowa lafiya, sai ta ɗauki cuta. Haka za ka gansu sun rame sosai, babu kyan gani, wasu ma sai an daɗe ana jinyarsu, ana ba su magani da kulawa cikin kurkukun, sannan za su warke kuma su ci gaba da karɓar horonsu na aikin wahala. Wasu ma idan suka kamu da cutar tana iya zama sanadin ajalinsu. A ranar da aka kawo jaruma Ilaila cikin wannan kurkuku wanda ake yi wa laƙabi da mugun gida, tana ɗaure tamo cikin sarƙoƙi hannu da ƙafa, sai ta ga an shige da ita cikin wannan gidan kusa, aka yi ta tafiya da ita sai da aka buɗe ƙofofi guda 11, sannan aka iso wani babban fili inda ɗakunan fursunoni yake. A can gefe ɗaya kuma wani rukuni ne daban inda ɗakunan dakaru maza yake, sannan kuma akwai ɓangaren dakaru mata. Amma su waɗannan dakaru gidaje aka yi musu masu isassu, wadatacce, babu takura. Wasu ma daga cikin dakarun maza da mata akwai auratayya a tsakankaninsu, kuma suna rayuwa ne tare da 'ya'yansu. Akwai ɓangaren kasuwarsu da kuma inda ake koyar da 'ya'yansu jarumtaka da iya yaƙi, domin idan suka girma su samu aiki irin na iyayensu. Abin da zai ba mutum mamaki shine yadda sarkin Misira ya ɗauki wannan kurkuku da muhimmanci matuƙa. Ya zama na cewa ana kashe maƙudan kuɗaɗe a cikinsa, domin hatta albashin da ake biyan dakarun gidan mai tsoka ne, kuma idan ka tsufa kana aiki a gidan ba za a sallame ka ba, kuma za a ci gaba da baka rabin albashinka har zuwa ƙarshen rayuwarka. Idan ma ka mutu baka da babban ɗa wanda zai gaji aikinka, to za a ci gaba da bawa iyalanka rabin albashinka. Abinci da abin sha kuwa kyauta ne ake baiwa dakaru, baya daga cikin albashinsu. Hakan ne sa dakarun birnin Misira suke matuƙar kwaɗayin a kai su aiki cikin kurkukun mugun gida. Lokacin da aka iso wannan babban fili inda ɗakunan fursunoni yake, sai aka tsaya cak. Kawai sai Ilela ta ga dakaru mata su huɗu sun zo sun karɓe ta daga hannun dakaru maza. Nan take suka kwance sarƙoƙin da ke jikinta, sannan suka tafi da ita zuwa wata ƙofa. Masu gadin ƙofar suka buɗe aka wuce da ita ciki. Da shigarsu sai ta ga ashe wani rukuni ne na wasu ɗakunan fursunoni dama da hagu birjik kamar ba su da adadi, kuma a cikin kowane ɗaki guda fursunoni biyu ne kacal a ciki. Akwai gadaje guda biyu a kowane ɗaki ɗauke da shimfiɗu masu laushi da tudu, kuma akwai ɗan ƙaramin makewayi wanda aka rufe shi da labule. Wajen da ake tsugunno kuwa a cikin makewayin kamar kujera yake, kuma ba hayar tafiya take cikin wani dogon bututu wanda ya kai har cikin wata cibiyar ruwan kogi. Kafin a wuce farkon ɗakunan wannan rukuni, akwai wani ɗaki guda ɗaya na musamman wanda an yi shi ne domin shugabar dakaru mata. Kujera biyu ne jal da teburi guda a cikin wannan ɗaki. Nan take aka shigo da Ilela cikin wannan ɗaki, inda ta yi arba da wata hirgegiyar mace zaune a kan kujera ta ƙura mata idanu tana murmushi. Akwai tuffa a hannun matar game da wata 'yar ƙaramar wuƙa tana yankan tufar tana ci. Kuma ga ruwan inibi a cikin tambulan da kofin ƙarfe a kan teburin. Kawai sai aka zaunar da Ilela bisa kujerar da ke fuskantar shugabar dakarun. Sannan dakarun da suka kawo Ilela suka juya suka fice daga cikin ɗakin, suka bar Ilela da shugabar dakarun su biyu kacal. Duk da cewa Ilela jaruma ce ta gaske, sai da kwarjinin wannan shugabar dakarun ya sa zuciyarta ta ɗan buga, saboda ta kasance mace mai ƙirar maza. Duk jikinta a mummurɗe yake, cike da ƙwanji da jijiyoyi sun tashi sun yi burɗin-burɗin a jikinta, sannan idanunta jajaye ne ba kyan gani, kuma ko kaɗan babu annuri a kan fuskarta. Kai ko hararar mutum ta yi sai hantar cikinsa ta kaɗa. Shi kansa murmushinta yana kama ne da fushin dodo. Ilela ta dubi wannan mata ta yi murmushi kamar wacce ta ga tsohuwar ƙawarta, ba tare da ta nuna wata alama ta tsoro ba ko shakka.
Sai Ilela ta kai hannunta ta ɗauki wannan kofin ƙarfe dai kuma tambulan na ruwan inibi, ta tsiyayi ruwan inibin a cikin kofi ta kai bakinta ta sha. Sai da ta kurɓa sau uku sannan ta gyara zama game da yin gyaran murya, ta sake duban matar a karo na biyu ta ce, "Kin burge ni fa da baki hana ni shan ruwan inibin nan ba. Ba ni labarin menene dokokinku a gidan nan, na san dalilin da yasa aka fara kawo ni wajen ki kenan." Sa'ad da mata ta ji wannan tambaya, sai ta bushe da dariya mai ƙarfi, kai ka ce jaki ne ya fashe da kuka saboda kaurin muryarta. Lokaci guda kuma sai ta tsuke bakinta ta yi shiru ga barin yin dariyar. Sannan ta miƙe tsaye ta ajiye tufar da take ci da ƙaramar wuƙar a kan tebur, ta juya wa Ilela baya ta ce, "Da kyau yarinya mai wayo, tabbas ke abokiyar tafiya ce. Za mu zauna da ke lafiya muddin za ki kiyaye dokokinmu kuma za ki kasance mai ladabi a gare mu. Doka ta farko a gidan nan ita ce ba a tsokanar faɗa, amma idan aka tsokane ki za ki iya kare kanki. Doka ta biyu, kada ki yi wa ‘'yar uwarki rauni babba, kuma ko da tsautsayi ta kai ki kashe fursuna, domin akwai hukunci mai tsananin gaske. Doka ta uku ita ce duk fursunan da ta yi yunƙurin guduwa za ta kwana ta yini ba ci ba sha, sannan za ta fuskanci horo mai tsanani na kwana 14. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Ya ke Ilela, ki yi sani cewa sunana Barita. Ba ni da tausayi, ba ni da imani, ban yarda da kuskure ba, kuma ba na lamuntar reni." Sa'ad da Ilela ta ji wannan batu, sai ta yi ɗan guntun murmushi, sannan ta ajiye kofin da take shan ruwan inibi, sannan ta ɗauki wannan ragowar tufa wadda Barita take ci ta kai zuwa bakinta domin ta ci, amma sai Barita ta yi wuf ta danƙi hannun Ilela ta murɗa shi baya, ta tura ta zuwa jikin bangon ɗakin ta manne ta da garu. Ilela ta kurma ihu sakamakon tsananin zafin da ta ji bisa murɗewar hannun nata a lokacin da ta ji kamar hannun nata zai cire. Barita ta ƙwace tufar daga hannun Ilela ta sa a bakinta ta ci gaba da ci ba tare da ta saki hannun nata ba. Ko da jin wannan batu, sai Ilela ta wurƙila jikinta ta yi wani irin juyi, sai gashi ta murɗe hannun Barita kamar yadda ta yi mata, ita ma ta manne ta da garu. Barita ta ji wani irin zafi wanda in ta ce za ta ƙwace za ta iya samun matsala a hannun nata. Al'amarin da ya yi matuƙar ba ta mamaki kenan, saboda ba ta taɓa zaton za a iya samun wata ‘ya mace mai ƙarfin da za ta iya mata haka ba. Ilela tana murmushi ta ce, "Ai ba raina ki na yi ba, so nake ki gane cewa ni ma fa jan wuya ce." Kafin Ilela ta gama rufe bakinta, tuni Barita ta turo ta baya da dukkanin ƙarfinta sun faɗi ƙasa. A daidai wannan lokaci ne wasu dakaru mata su 10 suka rugo zuwa ɗakin da nufin su rufe Ilela da duka, amma sai Barita ta dakatar da su. Barita ta miƙe tsaye sannan ta miƙa Ilela hannu ta kama ta ta tashe ta tsaye. Barita ta yi murmushi ta ce, "Hakika na yarda ke ma jar wuya ce, domin ke ce mace ta farko da ta iya murɗe hannuna a iya gwagwarmayar da na yi a duniya." Tana gama faɗin hakan sai ta dubi waɗannan dakaru mata guda 10 ta ce, "Ku tafi ku ba mu wuri, ina da maganganu da yawa da wannan fursunar." Ko da jin wannan umarni, sai dakarun 10 suka juya suka fice daga cikin ɗakin. Barita da Ilela suka koma kan kujerun biyu suka zauna suna masu fuskantar juna. Sannan Barita ta dube ta ta ce, "Na san an kawo ki nan gidan ne bisa laifin shiga gidan sarki har cikin turakarsa da niyyar kashe shi, wanda a ƙa'ida hukuncin kisa ne a kanki, amma sai gashi an ƙyale ki. Ina fatan kin san dalilin da yasa ba a kashe ki ɗin ba ko?" Lela ta yi murmushi ta ce, "Ƙwarai kuwa, na sani. Sarki yana so ne na tuno inda mahaifina ya ɓoye littafin sihirinsa, wato kundin sirrin rayuwarsa da na dukiyarsa. Ni kuma burina na kashe shi da hannuna kafin hannunsa ya kai kan wannan littafi, domin na ɗauki fansar ran mahaifina." Ko da jin wannan batu, sai Bari ta ƙyalƙyale da dariya, lokaci guda kuma ta murtuke fuska ta dubi Ilela ta ce, "Ke yarinya, ai na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Duk yadda kike zaton sarki ya wuce nan, gwara ma ki sauya tunani da shawara." Cikin mamaki Ilela ta dubi Bari ta ce, "Kina nufin cewa idan na sauya tunani da shawara zan iya cimma burina?" Barita ta ce, "Ƙwarai kuwa, ai kowane mutum yana da buri a rayuwarsa, ba ke kaɗai ba ce kike da shi. Ki tsaya ki nazari da lissafi a ƙwaƙwalwarki, ki ɗauki misali a kaina. Ni ɗin nan na kasance jaruma ta gaske, domin sau 9 na jagorantar yaƙi a ƙasar nan ana samun nasara. Na san kowane irin tuggu da makirci na yaƙi. Idan ina son mulki ko dukiya zan iya mallakar su a rana ɗaya. Amma menene dalilin da yasa na zauna a wannan kurkukun? Sarkin Misira yana biya na albashin da bai wuce na kashe shi a ƙanƙanin lokaci ba.
Lalle ruwa baya tsami banza. Yau shekara 7 ina aiki a nan gidan, kuma ba komai nake zaman jira ba face ke ɗin nan. Sa'ad da Ilela ta ji wannan batu, sai mamaki ya ƙara turnike ta, ta dubi Barita cikin alamar rashin fahimta ta ce, "Ban gane me kike nufi kina jira na ba, akan wane dalili kika shafe shekaru 7 kina jira na a nan, kuma yaya aka yi kika san cewa zan zo nan?" Sa'ad da Barita ta ji wannan batu, sai ta yi murmushi ta ce, "Saurin me kike yi haka? Kada ki damu, za ki samu amsar waɗannan tambayoyi naki, amma ba daga bakina ba, sai daga bakin shugaban dakarun gidan nan gaba ɗaya." Ilela ta ce, "Wane ne kuma shugaban dakarun gidan nan?" "Sunansa Gadaras, duk wani umarni daga gare shi nake karɓa. Kafin ki san komai sai kin haye wasu jarrabobi guda biyu ko uku da za mu yi miki." Ilela ta ce, "Wanne irin jarrabobi ne za ku yi mini kuma akan wani dalili?" Barita ta murtuke fuska ta ce, "Ba ko da yaushe ba ne ake yin tambayoyi, komai yana da lokacinsa, sau tari shiru ma amsa ce. Yanzu za ki tafi zuwa ɗakinki, za ki koyi wasu darasin a wajen abokiyar zamanki." Barita na gama faɗin haka sai ta tafa hannunta sau biyu, nan take wata badakariya ta shigo. Wani irin kallo Barita ta yi mata, sai kawai ta kama hannun Ilela ta tashe ta tsaye, ta ja ta suka fice daga ɗakin. Suka nufi inda jerin ɗakunan fursunoni yake. A wannan lokaci gaba ɗayan fursunonin gidan suna cikin ɗakunansu a kukkulle. A jikin ƙofar kowane ɗaki akwai lambarsa. Sai da suka wuce sama da ɗakuna 40 sannan suka iso ɗakin da za a sa Ilela mai lamba 41. Da isowarsu bakin ƙofar ɗakin, sai badakariyar ta ɗauko wani makulli a cikin aljihunta ta sa a cikin ƙofar kubar, ƙofar ta murɗa. Take ƙofar ta buɗe, sai ta hankaɗa Ilela ciki, sannan ta jawo ƙofar ta rufe da makullin. Wata mace ce kwance a kan gado na ɗaya da ke cikin ɗakin, ta rufe fuskarta da mayafi, duk da cewa ta ji motsin buɗe ƙofar gami da shigowar Ilela ko motsi ba ta yi ba. Sai da Ilela ta zo kanta ta tsaya tana kallonta, sannan ta buɗe baki ba tare da ta buɗe fuskarta ba ta ce, "Sannu da zuwa jaruma Ilela, ina yi miki barka da zuwa mugun gida. Zauna akan gefen gadonki mu yi magana." Ba tare da wata gaddama ba kuwa sai Ilela ta je ta zauna akan gefen gadon. Zaman ta ke da wuya sai matar ta miƙe zaune daga kwance ta buɗe fuskarta. Ko da Ilela ta yi arba da ita, sai ta kamu da tsananin mamaki kuma ta firgita ainin, bata san sa'ad da ta ja da baya ba zuwa can ƙarshen gadon. Ta dube ta a tsorace ta ce, "Ke ce Nazima? Ashe baki mutu ba?" To masu sauraro, da fatan za ku yi min afuwa. Mu haɗu a shiri na gaba. Madalla da kasancewar ku a tashar Tafarki TV. Kada ku manta da liking, comment, sannan ku taimaka mana da sharing ɗin wannan labari zuwa group group ɗinku na WhatsApp da ma abokanku. Mun gode.
Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun.